Wato gangami na rundunonin mayaka. Ya atil ahzabu, da za a ce za su zo, za su dawo su shigo cikin Madina, ya waddu law annahum baduna fil a'rab, da waɗannan munafikai za su dinga burin ina ma za su zauna a ƙauye tare da mutanen ƙauye, ba za su zauna a garin Madina ba. Haka za su dinga buri. Allah yana faɗin irin halayensu, da za su dawo abin za su yi bure kenan, kar su zauna a nan garin Madina, wanda su koma can ƙauye su zauna saboda matsorata ne. Ya sa'aluna an anba'ikum, suna tambaya akan labarin. Me yasa ba sa zama Madina? Sun fi so su zauna a can saboda tsoron kada wani abu ya same su, sannan kuma suna can za su dinga burin mummunan abu ya samu annabi da sahabbansa. Ma'ana dalilai guda biyu ne zai sa musu haka: tsoron kada wani abu ya same su saboda tsananin kwaɗayi da sai an rayu a duniya, sannan na biyu kuma suna burin wani mummunan abu ya samu annabi da sahabbansa. Ya sa'aluna an anba'ikum, suna zaune a ƙauye suna tambayar labarin, sai dai a kawo musu rahoto. Ba za su yi su zauna a Madina ma ko da su gani ba, dan kar ta ritsa da su, sai dai a ɗan kawo musu labari, yaya Muhammadu sahabbansa, yaya Madina take, me ke faruwa, an gama da su, ya wane, ya wane. To abin da suke so kenan. Allah ce walau, sannan ga kuma wani ƙarin abu, walau kanu fikum, kuma da ma za su kasance ma a cikin ku za su shigo a yaƙi. Allah ce ma qatalu, ba za su yi wani yaƙi ba illa qalila, sai abin da ba a rasa ba, sai dai su yaƙi na ɗan in an kawo musu hari su ɗan kare, amma su yaƙi na haƙiƙanin yaƙi da imani da kare kai da taimakon addinin Allah da kariya ga ma'aikin Allah ba za su yi ba. Wannan shine halayen munafikai. To daga wannan kuma shine ƙarshen bayanin munafikai. To sai kuma Allah sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi. Wannan aya ta rabe tsakanin bayanin munafikai da kuma halin da muminai da irin abin da suka yi a wannan lokaci. To Allah sai aka kutso da wani bayani wanda Allah yake nuna wa muminai cewa idan suna son su samu rahamar Allah, idan suna so su sami tsira a ranar lahira, to su biyayya ga manzon Allah. Shine ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Haƙiƙa kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku ya ku muminai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mana haƙiƙa ku muminai, wannan annabi mai girma, ku yi kyakkyawan koyi, ku yi koyi a cikin al'amuran da ya yi, ku yi koyi wajen ikhlasinsa da wajen jihadinsa da wajen haƙurinsa. Ya zama babban wani masalin a'ala wanda za ku dinga duban me yayi, me ya ce. Kuna yin koyi a cikin maganganunsa, a cikin halayensa, a cikin ayyukansa, domin baya furuci da son zuciya, baya aikata abin da yake ba daidai ba. Komai Allah ne yake, ina yin abu ne a bisa shiryatarwar Ubangiji, a bisa wahayi ta Ubangiji, tare da cewa Allah ba shi cikakken hankali da gane al'amura. Ya fi kowa wato cika ta halaye, ya fi kowa kuma sanin ya kamata, kuma ya fi kowa sanin Allah, kuma ya fi kowa sanin daidai. To lalle ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce liman kana yarjullah, ga dukkanin wanda yake ƙaunar Allah, ga dukkanin wanda yake neman yardar Allah, to ga manzon Allah kai koyi da shi, shine samfurinka na rayuwa. Wa zakara Allah kathira. Abu na biyu kuma shine kuma mutum ya ambaci Allah ambato mai yawa. Ma'ana abubuwan nan guda biyu su ne tsira ga mumini: koyi da manzon Allah da kuma wato ambatan Allah ambato mai yawa, ambatan Allah da harshe, ambatan Allah kuma da zuci. Wannan su ne babban abu da za su tseratar da mumini, za su tseratar da mumini. Wannan aya an koro ta a lokacin da ake bayanin Ahzab, a lokacin da ake bayanin yaƙin Ahzabu aka shigo da wannan aya, domin a yaƙin Ahzab akwai darussa masu ɗimbin yawa, musamman akan al'amarin manzon Allah. Tunda a yaƙin Ahzab ɗin nan, ji girma da daraja da martaba irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da shi aka yi wannan yaƙin. Duk wahalar da aka sha, da shi aka sha. Manzon Allah ya yi haka, Ya ɗauki ƙasa a kansa sallallahu alaihi wasallam, ya ɗibi ƙasa, wanda Hausa ke cewa ya ga manzon Allah yana ɗiban ƙasa, wato ƙasa tana ga sana duk a jikin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da sahabbai suka ɗora dutse a cikin cikinsu saboda yunwa a wannan lokaci, da suka zo gurin manzon Allah, sai manzon Allah shi dutse biyu ne ma a cikin sama, biyu ne a cikinsa yayi, kuma haka aka dinga wannan aiki da shi, amma bai gajiya ba duk da girmansa da darajarsa. Wannan babban darasi ne da mu'minai za su koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan wannan jihadi da ya shiga, har Jabir ya ga manzon Allah cikin wannan yanayi na yunwa, ya zo ya tuna cewa tunda rashin akwai kuma rashin kayan abinci, tunda an shigaltar da mutane a gaban komai, wata guda suna wannan guri suna gadi. Ya zo ya tuna cewa a gidansa yana da akuya, ya je samu akuyan nan, ya faɗa mata sukan cewa a yanka akuyan nan zai wa manzon Allah liyafa, ya ga manzon Allah na cikin yunwa. Yace a ɗauko gari a zuwa ya annabi a yi gurasa. Aka yi abinci kamar na mutane, kamar a ci mutane 10 haka. Ya zo ya kira wa manzon Allah a kunnensa, ya Rasulullahi, ga abinci, ga abinci nan an kawo. Ina nufin manzon Allah ya zo da 'yan mutane, ya zaɓi 'yan wasu a zo a ci. Manzon Allah ya dubi wannan ayar, ya ce ya ayyuhan, ya ce ya ku mutane, albishirinku, za mu je gidan Jabir, za mu ci abinci. An ga hankalinsa ya tashi, ya zo shi manzon Allah ga ya faɗa matarsa ga fa abin da ya faru. Ta ce a'a, ka ƙyale. Shi da ya zo aka zuba wannan abincin, annabi ya sa hannu a cikin wannan abinci, dukkanin wannan sai da kowa ya ƙoshi. Abincin nan kamar ba taɓa shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ji yanda ya zo aka bai ware shi kaɗai ba. To wannan babban koyi ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga kuma irin yanda ya dinga shawara da mutanen Madina, har ya nemi cewa ya sulhu da wasu mutane, don ya to ina ganin mutanen Madina kamar shi zuwansa Madina shi ya jawo musu wannan. Saboda sai ke neman cewa to ko za a yi abu kaza. Da aka ce da su, aka ce da shi Abu Banu Qurayza sun saba alƙawari, sai da ya aika aka je aka bincika aka tabbatar haka. Da ya sashi musu hukunci, Ausu suka ba shi shawara kan cewa hukuncin za a yi musu, tun da Banu Qainuqa lokacin da suka warware alkawari, Khazraju sun shiga sun ba da shawara akan abin da ya kamata. Kuma daman su Banu Qainuqa abokan Khazraju ne, Banu Quraiza abokan kabilar Ausu ne, su ma Ausu a ba su wannan dama. Manzo Allah ya ba su, ya ba su. Aka ce Mu'az, Sa'id bin Mu'az yayi hukunci me ya kamata a yi musu. To haka in ka bi kissa da yadda annabi ya dinga tafi da al'amura, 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 da kawaici da ya dinga yi da sauran al'amura, to lalle ko Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi. To shine aka koro aka faɗi wannan aya a tsakankanin wannan. Allah ya ce to daga nan kuma za a fara faɗar halayen su kuma mu'mini. An gama da halayen munafukai. Dama an yi runduna, an yi munafukai, to za a yi muminai, ana gama sai kuma faɗi kuma Yahudawa. To shine Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzab, lokacin da muminai suka ga wannan runduna gangami na maya, qalu, sai suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Suka ce wannan shine abin da Allah da manzansa suka yi mana alƙawari. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Allah yayi gaskiya, manzon Allah yayi gaskiya. Wala kaji imani. Sabanin su kuma wasu mai suka ce ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Munafika ce da Allah da manzon Allah babu su mana alƙawari na rudi na ƙarya, sun ruɗe mu, sun yaudare mu, amma suka ce Allah kuma yayi mana alƙawari, alƙawarin Allah gaskiya ne. Suna ganin wannan runduna. Wannan ya faru ne lokacin da ana yin wannan yaƙin gwalalo, ana yin wannan haka na gwalalo, wannan gwalalo da yake wannan haka, da ana yin wannan haka, sai aka samu wata fa wani babban dutse. Sahabbai suka yi dutsen nan yake fashe. Sai aka faɗa manzon Allah. Manzon Allah da ke amawali ya ma duka ɗaya, ina duka sai ce an nuna min wato fada Kaisar, ga benayen ma ina gani.
Mai kala kaza, mai kala kaza. Ya duka na biyu, ya ce an nuna mun Farisa, Farisawa su ma ga fadarsu nan ta sarauta da abu kaza da abu kaza. Allah ya yi mun alƙawarin al'umma ta sai ta mallaki wa'annan. Ya yi na uku, ya ce ga Yaman kuma an nuna ina kallon ta, shi ma Allah ya yi mun alƙawari za ku buɗe wannan Yaman ɗin. To a gaban duk sahabai ya faɗa. Saboda lokacin da wannan runduna ta zo, aka samu bayanin kowane alƙawari ga halin da ake ciki. To a wannan lokacin su muminai sai suka ce, a ai wannan rundunar, wancan alƙawarin da manzon Allah ya faɗa, ai su mun taɓin ne, ai dama sai an zo maka din kayin da kai zaka samu wancan. Suka ce wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Saboda imani da Allah ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Wannan rundunar da suka gani na mayaka bai kara musu komai ba sai imani da miƙa wuya. To su ko munafikai suka ce haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Subhanakallahumma wa bihamdika.